Mafi muhimmanci kuma ilimin su na addini, tarbiyyar su ta addini, ɗora su kan tafarkin qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin magidanta ba sa yin ƙoro wajen cefane, wajen rigar sallah, wajen sabulun wanki, sabulun wanka da sauran ababe na gwangwajewar rayuwa da shakatawar su. Amma inda suka ci yake wajen koyawa iyalinsu addini, wajen iyalinsu su san Allah, wajen iyalinsu su san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san matsayin shari'ar musulunci, su san cewa dokokin Allah ke aiki a kansu ba su yi soyayyen son zuciya ba. A nan gudun ne galibi ake gane wallan mu. To wannan duk sai an tambaye mutum gobe kiyama, me ka koyar da iyalinka, me suka iya? Yau tana ƙarƙashin igiyar aurenka shekara 7 ko shekara 8 ko 10, wani ma shekara 20 yau yana aurenta, ta haihu ta haihu har ta gaji da haihuwa. Dan Allah mai ta haddace a gidanka lokacin da aka kawo ta tana amarya zuwa yau? Ta haddace zuwa amma ta san shi da tafsirinsa, ta iya ahlari ko arba'un hadith? Mai ta sani? Galibin mu kawai haka muke ajiye matan azube kawai a gida. Aikin su shine su yi girki, kuma da daddare a yi jima'i, kuma a haifi yara, shikenan. Amma banda wannan me ake koya musu da addini? Babu wani abu kuma. Kaga ya kamata mu ji tsoron Allah, mu shirya tambayar da za yadda za mu ansa yadda za mu ansa tambaya a gaban Allah gobe ranar tashin kiyama. Wane da cikin mu ke tsaya ya zauna ya koyar da iyalinsa addini ko kuma ya sa su je su koyi addini? Nadir ne, kaɗan, 1 cikin 10 ne, sauran duk ba ma iya yi. To wannan fa sai an tambaye mu gobe kiyama. Ita mace tana da waɗansu hukunce hukunce da ta yi tarayya da ɗa namiji, tana da waɗansu hukunce hukunce da sun shafe ta ita kaɗai. Sallah muna yi suna yi, azumi muna yi suna yi, aikin haji, umara, zikiri, salatin annabi, hailala, istighfari, duk muna yi suna yi. Haila su kaɗai suke yi banda mu, biki su kaɗai suke banda mu, shayar da yaro, ɗaukan juna ɗin, renon yaro ɗin, da sauran al'amura da dama waɗanda su kaɗai suka shafa banda mu. To waɗanda muke mun yi tarayya mu da su ma ba su iya ba, ballantana nasu na su kaɗai ɗin kuma. To kaga a nan kowa sai an tambaye shi gaban Allah, sai ya san ansar da zai bayar. Maganar ka kawo atamfa akan kari, ka kawo abinci, ka kawo wannan, duk wannan yana da matuƙar muhimmanci, amma me iyalinka suka iya na addini? To wannan shi ma abin tambaya ne gaban Allah. Sannan ita mace za a yi mata tambaya dangane da abin da ya shafi gidan auratayyarta. Shin ta tsare amanar kanta wa mijinta? Shin ta tsare amanar dukiyar mijinta gare shi? Ko bata tsare ba? Amanar kanta ta yadda bata yi murmushi ba ga wani da nufin jan hankalinsa, dan ta haka ta hanci mijinta. Bata yi magana ba ga wani da nufin jan hankalinsa ko ansa buƙatar wani, balantana ta kai ga yin fasikanci. Sannan ta tsare amanar dukiyar mijinta, sannan ta kula da 'ya'yansa, sawa'un 'ya'yan wanda ta haifa shi ita da mijin ko kuma 'ya'yan da kishiya ta haifa.